To fa wata sabuwa yanzu-yanzun shugaban ƙasan Nijar ya jinjina ma sojoji akan irin ƙoƙarin da suke yi na wajen yaƙan 'yan ta'adda. Shi dai wannan shugaban ƙasan Nijar, kamar dai yadda aka sani, shugaban ƙasa ne na mulkin soja, wanda kuma ya yi juyin mulki a shekarun baya da suka gabata, inda ya hamɓarar da gwamnatin Bazoum domin ya taimaki talakawa na ƙasar Nijar, saboda irin abubuwan da ya ga ana yi musu wanda bai kamata ba. Kuma wannan yunƙuri da wannan bawan Allah ya yi, shugaban ƙasar Nijar, da farko dai lalle an ji haushinsa, amma kuma yanzu kuma ana cikin tsaka da jin daɗin wannan mulki nashi, inda ake ganin duk wani abu da talakawa ya kasance ba su da shi, wannan shugaban ƙasa na iya ƙoƙarinsa domin ya tabbatar ma cewar ya samar ma talakawa wannan abu. To dama kuma haka ake so ko da wani lokaci, lallai shugaba ya zama shugaba ne mai adalci, wanda duk lokacin da ya hau mulki lallai idan ma ce zai sauka, to talakawa su yi kuka su yi baƙin cikin na rabuwa da shi, ba kuma wai ya hau mulki ba a dinga cewa lalle gwanda ya mutu ko kuma a ƙagara ya sauka. To kaga irin wannan shugaba kwata-kwata bai ba, domin idan ba ku manta ba, a ƙasar Najeriya tsohon shugaban ƙasa wanda ya sauka, Muhammadu Buhari, lokacin da ya hau wannan mulki lallai talakawa suna farin ciki da hawansa mulki. To amma kuma a ƙarshe baccin ya hau mulki haka talakawa suka dinga kuka da shi, inda suke ta mai muguwar addu'a Allah sa ya mutu a wancan lokaci, ganin cewar lalle bai da lafiya, kuma ga irin alƙawuran da ya ɗauka ma talakawa suna cikin wani mawuyacin hali, inda ya ce lalle zai taimake su 100%, kuma shi ɗan uwansu ne talaka. A wancan lokaci haka ya ci gaba da cika musu baki. To amma kuma shi kuna ganin mulkin soja babu yaudara kuma babu ƙarya. Dama shi ba zaɓarsa aka yi ba, ƙarfinsa ne Allah ya bashi sa'a ya sa ya ƙwata. Kuma kuna gani duk da ƙwata ya ba zaɓar shi aka yi ba, wannan shugaban ƙasar Nijar kuna ganin irin adalcin da yake ma talakawa, inda yake kai ziyara jihohi jihohi, duk inda ke da wata matsala lalle zai tattauna da gwamnonin jihohi, sannan kuma zai tattauna da talakawa 'yan ƙasa domin ya ji shin menene matsalolinsu, wanda kuma in Allah ya so yarda duk abin da ya tattauna ya samu bayani daga bakin mutane, to in Allah ya so yarda za ka ga waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya. Baba Cani yana ƙoƙarin ya tabbatar da kowane wuri lalle ya cika musu alƙawarin da ya ɗauka. Sannan kuma ko da wani lokaci za ka ga yana kiraye-kiraye ga matasa, lalle masu aikata miyagun laifuffuka to lalle su tuba su daina tun kafin guri ya ƙure musu. Sannan masu harkar ƙwayoyi da masu safarar su da masu kuma sha, lalle ko da wani lokaci za ƙoƙarin da yake lalle a daina irin waɗannan harkoki. To amma abin da ya ba mutane haushi shine a wancan mulki na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda a lokacin da ya karɓi mulkin Najeriya komai yana cikin sauƙi ba tare da ana cikin shan wahala ba. To amma a wannan lokaci sai ya nuna ma talakawa irin halin da ake ciki, lalle wahala ce ake sha matuƙa. Amma shi in an zaɓe shi ya ɗauki alƙawari komai zai rage mai kuɗi kuma sannan za a samu sauƙi. To amma a ƙarshe duk irin wannan kalamai da dinga nunawa a wancan lokaci ya yi ne kawai ya zalunci talakawa, tunda a wannan lokacin ma da ya fito yana wannan kamfe ya nuna ma talakawa cewa lallai shi talaka ne ɗan uwansu kuma bai da kuɗi, inda har wata lambar asusu ya bayar ya ce duk wanda yake ƙaunarsa ya dinga tura mai kuɗi. Haka mai 100, mai 10, mai 20 aka dinga tara mai kuɗi wanda zai kamfe da sunan cewar in ya hau zai taimaki talakawa, wanda kuma a ƙarshe kuna ganin ya hau mulkin Najeriya shekaru 8, in ban da baƙin ciki da ɓacin rai ba abin da talakawa suka ƙare da shi, wanda har gobe yanzu wasu suna mai Allah ya isa cewar akan ba su yafe mishi ba. Kuna ganin mutuwa ce wadda kowa san cewa lalle murnar mutuwa murnar banza, tunda an san duk daren daɗewa lalle sai ka mutu. Amma lokacin da tsohon shugaban ƙasar nan ya mutu, Muhammadu Buhari, haka aka samu dubbannin jama'a da 'yan ƙasar da ma wanda ba 'yan ƙasar ba a wannan lokaci suka fito suka dinga farin ciki da mutuwarsa, ganin cewa lalle zaluncin da ya ma talakawan ƙasar nan rayuwa tana cikin sauƙi. Haka ya zo ya mai da mutane cikin tsanani, domin litan mai lalle ana sai da naira 100 ne. To amma kuma a ƙarshe tun da ya hau Buhari a ƙarshen ta sai da ta koma wajen 500 kafin ya sauka. Abin da zai baka haushi shine shi kuma da Tinubu ya hau, maimakon a ce shi ma ya rage mata kuɗi, sai ya zo ya ƙara kuɗi ya yi linka akan yadda Tinubu ya bari. Amma kuma idan ba ku manta ba, cikin mulkin Umaru Musa Yar'adua shi kaɗai ne wanda aka samu a ƙasar nan tamu wanda yake tausayin talakawa, wanda kuma shi a wannan lokaci.
Da aka zaɓe shi bai yaudari kowa ba, kuma bai gaya ma kowa ƙarya ba, amma kuma ikon Allah ne ya kawo shi a wancan lokaci, wanda da ya so lalle tun daga Legas a jawo mana ruwa har na arewacin Najeriya, wanda kuma inda Allah ya sa lalle bai mutu a wannan lokacin ba, da hakan ta faru kuma da ba ƙaramin sauƙi za a samu ba, domin kowa san cewa lalle duk wasu kayayyaki da ake shigowa da su ta ƙasar waje suna biyowa ta hanyar Legas ne, sai abin da Legas suka ga dama suka samu, sannan su rage sauran a turo mana jihar Kano. To amma inda ce yanzu wannan hanyar ruwa ta zo har nan arewacin Najeriya, to kaga da damar mu mutanen mu za su iya koyon jirgin ruwa, sannan kuma wasu za su koma masunta, wanda ko da wani lokaci take yanke in kana buƙatar za ka fita ƙasashen waje, za ka shiga jirgin ruwa ka fita ka tafiyar ka, ka je ka sayo kaya, sannan kuma za ka iya ɗaukan kaya daga nan ka fita da shi, shi ma ka je ka siyar. To amma yanzu duk irin waɗannan yana mana wahala. Tunda mutumin da yake daga arewa yanzu kafin ya tashi ma ya ce maka ya je Legas, kaga shi kanshi ba ƙaramin kuɗin mota ne zai kashe ba, musamman yanzu tsadar da rayuwa ta yi, wanda ko a shekarun baya za ka ga ɗan kuɗi ne kaɗan wanda bai wuce 10,000 ba ko 20,000 ya ishe ka je Legas ka dawo. Yanzu ko duk wanda ya tashi ce lalle daga arewa yana son ya je Legas kawai, sai ka ga an kashe kuɗin da suka kai wajen 50,000, wanda kuma wani za ka ga yanzu da yawa a mutanen mu ma jarin da yake juya a hannunsa lalle bai wuce 50,000 ba. To kaga ko ina kaga irin wannan dogon kasuwancin wannan ba zai taɓa iya ba. Amma kamar yanzu wanda yake zaune a Legas a wannan bakin ruwa, za ga 50,000 ya ishe shi, ko da kifi zai saya a wannan guri ya dinga sayarwa, ya ishe shi kasuwanci yadda ya kamata. Kuma yanzu za ku ga duk irin wannan tsananin da ake fama da shi yanzu na ƙasashen duniya ma, ba wai Najeriya kaɗai ko ƙasar Nijar ba, a'a, na irin abubuwan da suke faruwa, matsala na rashin tsaro, mafi yawanci za ga har talauci yana daga cikin abubuwan da ke jawo irin wannan. Domin za ka samu irin wanda ake samu lalle sai irin wayannan harkoki, za ka ga mafi yawanci talakawa ne ba masu kuɗi ba. Domin shi ko da wani lokaci shi mai kuɗi za ga kamfani gare shi, sannan kuma ko mutuwa za ga 'ya'yan shi ba su sha wahala ba, jikokin shi ba su sha wahala ba. Domin ko da wani lokaci za ga ko da aure ne, mai kuɗi mafi yawanci zai ba mai kuɗi ɗan uwansa ne, shi ma talaka kuma za ga ƙoƙarin da yake in son samu ne ba zai ba talaka ɗan uwan shi aure ba, sai dai ya ba mai kuɗi. Domin inda ce bajitar da talakawa suke da yawa, to na tabbatar har abada talaka ba zai taɓa samun matar aure ba, sai dai mai kuɗi zalla. To ba zai taɓa yiwuwa ne ba, saboda za ka ga yanzu mafi yawanci su masu kuɗi ko aure za su yi, za ka ga mace ɗaya suke aura. Kuma wasu ma za ga in su auri mace ɗaya ma sai an dinga tsarin iyali, jifa jifa za ta dinga haihuwa. Mafi yawanci in ka ga 'ya'ya da yawa a guri, to mafi yawanci za ka ga gidan talakawa ne, inda za ka ga wani ma ko gidan kansa bai da shi, bai da kuma takamaiman sana'a, amma kuma sai ga lalle mata huɗu yake aura. A haka kuma za ka ga ya haka dai ake maleji, ba wai dan sun ci sun ƙoshi ba, kawai dai ana malejin rayuwa ne. Inda za ka ga daidai da karatu wani lokaci 'ya'yan mutum ba za su yi ba, a haka za su taso su ta garari. To kuma yana daga cikin dama abubuwan da ke jawowa in yara sun taso a haka kake ganin sun fanɗare. Tunda wani lokaci ma za ka ga idan ubansu ya mutu, za ka ga babu wata takamamme mutum ɗaya wanda zai iya ɗaukar nauyinsu. Wani lokaci za ka ga idan 'ya'ya maza ne ma sai ka ji an ce to bari a ɗebe su a kai su makaranta. To daga haka kuma wani lokaci idan sun je wannan makaranta sukan iya faɗawa mugun hannu, a ƙarshe sai su zama 'yan daba wani lokaci, ko kuma su zama 'yan shaye-shaye. Abin da ke faruwa kenan. Amma da yau kamar yadda annabin Allah ya mutu ya bar duniyar nan, yadda ya bar cewar musulmi ɗan uwan musulmi ne zai iya taimakon shi, kada cutar da shi, kada ba shi tsoro. To idan da ce yau a haka rayuwar take tafiya, to lallai da an samu sauƙi matuƙa. Wanda ka ga yanzu daidai da zakka haƙƙin Allah, za ka ga masu kuɗi ba su son fitarwa. Ga kuɗin da za ka ga a zahiri lallai kai ka tabbatar cewa akwai masu kuɗi. To amma kuma in ka duba ka ga yadda ma mutane suke wahala, wasu suna kwana da yunwa saboda rashin taimako. Amma yau za ka ga masu kuɗin duniyar nan ko da a ce zakka kaɗai suke bayarwa, waɗanda suke musulmai daga cikinsu, to ni na tabbatar za a rage mutane raɗaɗi 100%. To amma kuma sai ga ina san zuciya ya riga ya yawa, ko zakka ce za a bayar, za ga an bayar ita ba da mutane za su kullu ba, can wancan a bata 5, wancan a bada 10, haka za ga ana ba da ta ɗaiɗai. Domin menene? Idan aka dunkule aka ba wani, kaga zai amfana, shi ma sai haka zai zama mai kuɗi. To amma inda ke damun mutanen mu shine ko da wani lokaci baƙin ciki da ganin ƙyashi da hasada, wanda kowa so yake a ce lallai shi kaɗai ne mai abu kaza, wanda kuma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. In son samu ne, kamar yadda kai ma ka samu, to dole wani ya samu. Domin idan da a ce lalle wani ba ya samu, to kai ma ba za ka taso ka samu ba. Domin dalilin da yasa kenan za ka ga yau da aka ce wane ya mutu ya bar duniya ana baƙin ciki, to shi kuma wane za ka ga yana farin ciki, domin a lokacin da lalle shi kuma zai samu gadon mahaifinsa. To kaga shi ne dole sai in wani ya rasa, za ka ga dama wani yake samu. Ita dama haka rayuwa ta zo da shi, ko kana so ko baka so. Kuma duk abin da gani irin wannan dama yardar Allah ne, ba wai yardar mutum ɗan uwanka ne ba. Domin idan yardar mutum ɗan uwanka ne, wani lokaci daidai da lafiya a ganka kana yawo ma, za ka ga mutum ya sa maka hasada, yana maka baƙin ciki, babu yadda zai da kai ne. Dalilin da sa kenan ya barka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, Ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Baba Cani daga Difa ya kashe bus. A Hausance shine ake cewa ya kashe bus. Ya hito karara ya yi dalla-dallan cewa cikin yaƙi muke da mu da ƙasar Faransa, ya tona musu duka asiri. Har yayi maganan wannan neman kawo tarzoman da ake na man fetur a Mali, na cewa ana so ne ƙasashen AES su faɗi, kuma za a fara ne daga Mali, nan da Desambar Mali ta faɗi, sannan a je sauran ƙasashen. Ya jinjina ma sojawa, ya kiraye su na cewa yanzu muna cikin yaƙi ne na kirki. Komi dalla-dalla Baba Cani ya hiddo shi a ƙarshen bayanin shi da ya yi a Difa. Har ya yi maganan su Hasumi Mas'udu, ba da suna ba, amma ya yi maganan su Hasumi Mas'udu na cewa bayun nan wanda suka yi ma Faransa bauta, yanzu shikenan sai dai su zama a can Faransa, amma su da Niger har abada. Cikin bayanin da Baba Cani ya kenan a Zone de Défense numéro 5 a Difa, bayani na tarihi wanda ni dai gaskiya a cikin tarihin Afirka ban ga shugaban ƙasa ya hito ya yi wannan bayanin ba mai ƙarhi, mai muhimmanci, kuma musamman ma shugaba daga ƙasashen francophone. A wannan bidiyon kenan za mu yi tarjama ga Hausa na bayani na tarihi da Baba Cani ya yi a Zone de Défense numéro 5 a Difa. Kafin mu fara tarjama, sai mu tunatar da ku abu biyu. Na farko shine na cewa yau kenan ranar Asabar, ranar 22 ga wannan wata na November, a shafi na na TikTok muna da live kamar yadda muka saba da babban bako Mamman Bashar, masani ne na harkan amma agriculture. Baba Cani da ya yi turkin shi sosai, mun ga ya ba da himma harkar noma da matasa. To yau zan mu fara da wannan fannin da ma abubuwa da suka shahi sama ma 'yan ƙasa aiki. Yau ƙarfe 8 agogon Niamey, kar ku bari a baku labari, a page kina na Abubakar Mara a TikTok za mu yi babban bako kamar yadda muka saba. Na biyun shi shine sai mu jinjina ma mutanen Niamey da suka yi babban tarbe ga General Tchiani. Ku diba, cikin dare, cikin dare Baba Cani ya iso Niamey, amma mutane a ƙafa, ga sunan wasu a moto, wasu a vélo. Baba Cani bakka ma gane shi a cikin wannan mutanen. Cikin dare suka yi marche daga wajejen aéroport har kusan Palais. Alhamdulillah, zan mu ce Niger Allah ya ƙara kawo mana zama lafiya. Kuma jinjina ga wannan tarbe da 'yan Niamey suka yi, da jinjina ga duka 'yan Niger gaba ɗaya a cikin Niger kinmu na tarbe da aka yi ma babanmu General Tchiani. Allah ya hutan mushi gajiya da shi da tawagashi. Fassaran bayanin Baba Cani a ziyara da ya yi ma sojawa na Difa na Zone de Défense numéro 5, cikin bayani suka ce wannan wurin, wurin kariyan nan shine cikin wurare na sojawa wanda suka yi mahimmanci a cikin duka Niger. Nan wajejen kuma sai mu ce wajejen Difa, ba don cewa sauran basu da mahimmanci ba, amma nan dan da cewa akwai sosai shekara da shekaru Boko Haram sun yi ta rawa a wurin, amma sojawan mu tare da haɗin gwiwan sojawan ƙasashen Chad da wani bin sojawan Nigeria suna kare wannan wurin. A nan General Tchiani ya bayani na tarihi mai mahimmanci. Ya fara da farko da gaisha da su sojawa, ya gode musu da jininsu da suke badawa don kare ƙasa. Ya ci gaba kuma da tunatar musu dukka garuruwa da ƙauyuka da suke kusan wannan gefen, ba don wani abu ba, ya ce, sai don su sojawa da mu 'yan Nijar gaba ɗaya da ma har 'yan Nijeriya mu gane da cewa yaƙin da ake na samun 'yancin kai ba wai ƙarami ba ne. 'Yan Nijar sun shiga Nijeriya sun zub da jininsu don su kare Nijeriya. 'Yan Nijar sojawanmu sun bi ko'ina, ya ce babban hili ne wanda ana cikin yaƙin amshe shi, amma kuma sojawa ba za su yi shiru ba. Baba Cani ya ce yaƙin nan da ake kawo mana ana so ne mu ba da kai, mu ba da kai mu 'yan ƙasa, sojawa su ma mahukunta su ba da kai, shi yasa ake mana wannan ta'addancin dan a gurfatar da mu, don mu ga da cewa fa gaskiya ban mu iyawa, sai mun sallama kenan, sai a jaye wa'annan 'yan ta'addan, a nemi a kawo mana wani wanda shine yake gyara turawan kenan. A haka an gurfatar da mu. Ya ce wannan gurfatan ba za ta taɓa yiwa ba ga mu 'yan Niger, ga mu 'yan AES ba zai taɓa yiwa ba. Maganan da ya yi na Faransa, kamar Baba Cani ya jira ne har ƙarshen wannan visit kin don ya ma ƙara hitawa ƙarara ya gaya ma Faransa da Emmanuel Macron na cewa kinibibin da suke mana da neman ɓatawan da suke mana ba zai yiwu ba. A wannan taron da ya yi da sojawan a yankin Difa, babu wani kwanance-kwanance. Ya ce musu yaƙin da muke ciki yau, Faransa ce take so ta kawo mana shi. Yaƙin da muke cikin yau, Emmanuel Macron ne yake kawo mana shi. Ba don wani abu ba, sai dan mun ce mun riƙe arzikinmu, sai dan mun ce muna son 'yancin kanmu.
A ciki ya yi magana ya ce ita kanta Faransa neman ta jayo hankalin sauran ƙasashen Turai suke da ma ƙasashe na Amurka ko kuma wasu na Asiya da sauransu, tun da su Faransa ƙoƙarin da za ta yi komi ta gani ya ɓace mata, kenan ita kaɗai kuma ba za ta iya zuwa ta yi wannan yaƙe-yaƙen ba. Shi yasa take bin hanyoyi daban-daban don ta samu yarda wayan sauran ƙasashen Turawan wanda su ma su kama mata a zo a tarwatsa AES. Baba Tchiani ya ce amma duka wannan abun yanzu mu mun gane. Ya ce yanzu sojawanmu mun gane da cewa incin kanmu dole mu tashi mu neme shi. Ya ce ba za a taɓa samu a cikin su sojawa, su ma'ikwantanmu, wai wani ma'ikwanci wanda zai riƙa ba da kanshi a riƙa bashi umarni da waje. Ba za su taɓa samun wani munafuki maciyin amana a cikin sojawanmu, tunda mun gane da cewa yanzu ne lokacin mu kama mu gyara ƙasashenmu, yanzu ne lokacin arzikinmu ya yi mana amfani. Dan ya ƙara tunatar ma da sojawanmu da mu duka 'yan ƙasa na tarihin da ya faru lokacin da suka zo, ya koma ya tunatar da abun da ya faru da lokacin CEDEAO. Faransa ta nemi ta kawo mana yaƙi ta hanyar CEDEAO, ba don komi ba don ta ga da cewa wannan zuwan da su CNSP suka yi ba zuwa ba ne wanda su yake gyara su Faransa, sai suka je suka nemi su kawo mana yaƙi ta hanyar CEDEAO. Ya ce kuma mugun abun ciwo, tare da haɗin kan wasu shugabanni na ƙasashe namu na Afirka da l'Ouest, wanda su ma suka ba da kayi suka ce sun yarda wai a kawo ma ƙasashen Afirka yaƙi, musamman ma ana maganar CEDEAO ta kawo ma ƙasa makwabciyarta yaƙi ta Niger. Ya ce ta ne muna zaman lafiya kawai don mun ce zan mu gyara ƙasarmu, Faransa ce za ta kawo mana yaƙi? Ba mu muka sa hannu ba aka je aka yaƙi Faransa, ba mu ce zan mu yaƙi Faransa ba, ba mu bane, amma can baya tarihi muka yaƙi Faransa, ballantana ta ce yanzu ta sha hansa kawai a banza wai Faransa tana so ta zo ta yaƙe mu don mun ce arzikinmu namu ne tare da haɗin gwiwan CEDEAO. Da wannan abun bai yiwu ba, sai Faransa ta koma take aiko 'yan ta'adda, 'yan ta'adda suke aiko musu kuɗaɗe, suke aiko musu kayan yaƙi, wani ban har suke aiko musu sojawa wanda suke koya musu yin ta'addanci a cikin Afirka, a cikin Sahel. Suka ɗauki wurare a ƙasashe makwabtanmu irin su Benin, wasu da sauransu, wanda suna shirye don su zo su kawo mana yaƙi. Duka da wannan shirye-shiryen, alhamdulillah, Baba Tchiani ya tunatar mana, ya ce duka bai yiwu ba. Kuma har muka koma baya lokacin da aka yi juyin mulki, da wasu 'yan kwanaki kawai da CEDEAO ta ce tana kawo mana yaƙi, sai Mali da Burkina Faso suka yi to suka ce suna tsaye, su ma in an taɓa Niger kamar an taɓa su ne. Sannan muka ga Guinea su ma suka tashi suka ce su ma in an taɓa Niger kamar an taɓa su ne. A lokacin nan sai suka jaye baya, kuma sai rawan Faransa ta canza na harkan neman a kawo mana tashin hankali, aka fara aiko mana da 'yan ta'adda. Baba Tchiani ya ce satan da suka yi mana ya isa. Mun san da cewa shekara fiye da 55 sun ɗauki komi daga ƙasarmu kuma ba su gyara mu ba. Baba Tchiani ya ce to ya isa, yanzu arzikin ya kamata mu ya yi mana amfani. Ya ƙara tunatar mana da tarihi na lokacin da suka zo na motoci da jirage da isassun sojawa wanda aka kai su har bakin ƙofar Niger ta hanyar Benin, na ana maganan Malanville. Duka masu bin hanyar ko kun sani Pont Baba Tchiani ya ce da yake raba Niger da Benin, Faransa ta kai motoci sojawa ta aje, ta kawo dubunnan sojawa ta aje, sun ɗauki hayan jirgin yaƙi guda uku da masu tuƙin shi wanda a shirye suke su kawo mana yaƙi a cikin Niger. Amma alhamdulillah, Allah bai ba su wannan nasaran ba. Baba Tchiani ya tuna ma sojawa don mu san abin da aka yi aka kulla mana Niger kinan da gaske ne an so a kawo mana yaƙi a ɓata mana ƙasa. Har ya ƙara maganan sojawan Faransa wai da suka zo suka ce amma ai sun jaye sojawansu daga Afirka, ya ce duka wannan ƙarya ne. Abu tabbaci da ya ƙara ne nunawa da cewa wannan jaye sojawan da suka yi daga Afirka ƙarya ne. A da ya ce kafin su yi wannan maganan, sojawan Faransa suna zama a cikin ƙasashe biyar a Afirka. Amma da suka ce sun jaye wa'annan sojawan, yanzu maganan da ake, sojawan Faransa suna zama a cikin ƙasashe guda 15 a Afirka. Kenan Baba Tchiani ya ce wannan ba jayewa ba ce, wannan sake shiryar da sojawansu ne don a ƙara watsa su, don su ƙara sa control kinsu da kan wani abu ya riƙa faruwa irin na Burkina da Mali da Niger wanda ƙasashe suna kubce musu. Baba Tchiani ya ce Faransa ce take biyan 'yan ta'adda, Faransa ce take ɗaukan 'yan ta'adda, Faransa ce take aiko musu kayan yaƙi, Faransa ce take ba su nasiha, Faransa ce take duka bayan wannan abun. Har ma ya ƙara zancen cewa Faransa yanzu Da 'yan ta'addanta sun gani na cewa sun fara asara, sojawanmu na Niger kin ko kuma sojawanmu na AES en général suna cin nasara a bisa 'yan ta'addan nan. Faransa to in ta ga 'yan ta'addan da take ba kayan yaƙi sun fara asara, sai ta hiddo wani sabon salo, shine na sace mutane. Mun gani ake ɗauke mutane ko a cikin Niger kin ko a cikin Mali, don Faransa ta riƙa nuna ma su sauran ƙasashen na cewa ƙasashen mu fa ba a zaman lafiya. Ya ce Faransa ce take bayan mutane 'yan Autriche da 'yan Swiss da 'yan India da 'yan China da har wasu 'yan Emirates da aka sace su a Mali, ba don komai ba, don a riƙa zuba kuɗi, kuma kuɗin nan su riƙa zuwa ma 'yan ta'adda. Har yayi maganan kusan miliyan 90 na euro wanda su ne da aka sace mutane wasu 'yan ta'adda suka nema duka. Ya ce Faransa ce take sa wannan abun. Ya ce kuma ba zancen gardama ba ne, su 'yan Faransa sun san magana me yake. Baba Tchiani ya ce insha Allah Faransa da duka wani abubuwan da suke ba za su yi nasara ba, mu ne zan mai galaba. Ya ci gaba da maganan cewa ga Faransa yaƙin nan da take yi mana yaƙi ne don ta kare mutuncinta, don ta kare ci gabanta, don ta kare da tafiyanta, tunda da arzikinmu ne na ƙasashenmu, ko Nijar kin ko Malin ko Burkina, da shi ne take samu tana nuna wannan ci gaban da take. Faransa to tana yaƙi ne don ta kare wannan ci gaban da ta kare rayuwanta. Ya ce mu ma kenan 'yan Nijar da AES muna yaƙi ne mu ma don mu kare zamanmu, don mu yi rayu kenan, ko su ko mu ne. Baba Tchiani ya yi maganan ambayu na Faransa wanda suka zamana a cikin Niger, ko mu ce wanda a da 'yan Niger ne. Anan yana magana ne su Hassoumi Massaoudou da su Ouhoumoudou da sauransu. Alhamdulillah, Baba Tchiani ba mutum ba ne da zai gafarta ma wa'annan mutanen wanda da su aka haɗa baki a kawo mana yaƙi. Ya tunatar da mu, ya ce mu tuna da wa'annan mutanen wanda a da 'yan Niger ne, su ne esclave de salon da ake magana kenan, bayun kujeru, wanda 'yan siyasa ne ana ɗora su a mulki kawai dan a juya su. Ya ce wani abun ya ƙare, ba zai sake faruwa ba a cikin ƙasashenmu. Baba Tchiani ya ce zan mu kare ƙasashenmu da jininmu. Baba Tchiani ya yi magana ya ce suna so su kada AES, kuma sun so ne su fara ta Mali. Tsarin da suka yi su wa'annan Turawa, musamman ma Faransa da masu kama mata baya, ta'addancin nan da suke yin shi a Mali, sun so ne Mali ta faɗi daga nan zuwa watan Desambar na wannan shekaran. Amma ya ce insha Allah sai dai su shirya su ci gaba da koke-koke, dan Niger ba za ta faɗi ba, dan AES ba za ta faɗi ba. Ba dan wani abu shine na cewa AES Confederation ce ta mutane masu son incin kansu, kuma sojawan mu na AES gaba ɗaya ba za su yarda ba wai a zo a faɗi, tunda muna da haɗin kai da sojawan da mutane, kuma da goyon bayan 'yan ƙasa ga sojawa, da goyon bayan hukuma ga sojawa. Insha Allah mu ne za mu yi nasara. A ƙarshe Baba Tchiani ya ƙara kiran sojawa na cewa su ci gaba da kuzari, su ci gaba da riƙewa, tunda yaƙin da muke ciki yaƙi ne mai tsawo, yaƙi ne mai wahala, yaƙi ne na gaske, ba wai yaƙi ba ne wanda za a ɗan yi shi cikin sauƙi, yaƙi ne wanda dole sai mun kama. Ya ce ma sojawa daga Diffa duka famunsu suna tare da su, duka mu 'yan ƙasa muna tare da su. Shi ma daga wajen shi ya ce ƙasa kuma tana tare da su, za su ɗauki sojawa, za su sai kayan yaƙi, za su sai komi dan insha Allah mu kare ƙasarmu. Ya ce tunda Allah yana tare da gaskiya, victoire kuma nasara kullum gaskiya ita ce take cin nasara, ba za mu taɓa faɗuwa ba. Anan Baba Tchiani ya nuna mana da cewa shi fa bai zo siyasa ba, shi fa bai zo ɓoye-ɓoye ba. Mu ne yanzu ya mana saura 'yan ƙasa na cewa mu tashi mu farka in muna so mu kama musu don a samu mana incin kai, tunda fi sabilillah yanzu ne ake magana samun incin kai a ƙasashen mu na AES, yanzu ne ake magana samun incin kai a Afirka. Ga sunan sojawa sun zo sun nuna mana hanya, mu tashi mu kama musu. Ya zamanto cewa mu ma yau ba wai sojawa ba kaɗai, mu ma yau 'yan ƙasa a shirye muke mu tashi don mu ba da rayuwarmu, don mu ba da jininmu, don mu mutu don ƙasarmu nan. Tunda kamar yadda ya ce, lokaci ne wanda su Faransa suna ganin cewa ko su kashe musu rayu ko kuma mu mu kare ƙasashenmu, kenan mu mu rayu su can su wahala. Zaɓi gare mu ne, za mu zaɓa da mu mu rayu ko kuma za mu zaɓa su su zo su gama da mu don su kwashe mana arziki, su su je su ci gaba da bunƙasa arzikinsu. Zaɓi ya rage gare mu mu 'yan Niger, zaɓi ya rage gare mu mu 'yan ƙasashen AES, amma mu ci gaba da addu'a da aiki. Kamar yadda Baba ya ce, dogon yaƙi ne mai wahala, dole mu duka mu kama jikinmu. Allah ya kawo mana zaman lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya kare wa'annan shugabannin namu don ci gaban ƙasashenmu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.